Sabon Gundumi, ba mu labarin dambenka da Ramadan Uban Faɗa. Na san kila an taɓa yi.
Eh, an taɓa yi, ba wai.
Kai, Ramadan fa ya gana muku azaba ɓangaren ku na Gurmaɗa.
Eh, ya dai gana mu wanda ya gana mu.
Damben ku nawa da kai da Ramadan?
Gaskiya dambe ɗaya muka taɓa yi da shi.
Da Ramadan?
Ɗaya, eh, muka taɓa yi da shi.
Kisa nawa?
Ba kisa.
Tun daga gare ta ba a sake yi ba?
Tun daga ita ba a sake yi ba. Hannun shi a lokacin ya ce hannun ya samu matsala, shi yasa bai buge ni ba da muka yi damben. Ni kuma inda hannun shi bai lafiya, inda hannun shi lafiya yake a lokacin, ai dole damben dole sai ta yi kisa. Saboda a yanayin yadda yake dambe, yanayin yadda nake dambe, kowa zai iya buge kowa. Sai dai a nuna ƙarfi, amma inda ƙalau yake zai iya yiwo naushi direct. Ni ke kai mai dambe a damben ma. Sai dai in kai mai dambe ya tara, amma shi baya kawo damben. To kaga ko ai mu bai gana mana azaba ba, ya dai gana mu wa'inda ya gana wa.
Ai da yawa mutane suna cewa har yanzu abin da jama'a ke faɗi, suna cewa ya bige sarkin ku. Tunda ya riga ya bige sarkin ku, ana ganin kamar ya riga ya gama da ɓangaren ku na Gurmaɗa gaba ɗaya. Saboda a ɓangaren Gurmaɗa da an riga an ce sarkin dambe, kaga ya bige sarkin dambe, sannan kuma ya bugi Mai Takwasara. Sannan duk wasu 'yan yara naku matasa masu tasowa gaba ɗaya Ramadan sai ya yi musu, ya rinka tsince su one by one.
Ya tsince saura, saura sun tsince shi.
Akwai waɗanda bai bige ba?
Akwai waɗanda bai buge ba da yawa.
Amma dai yare ne waɗanda ba su yi dambe ba ko?
Ba yara ba, cikin abokan damben mu akwai waɗanda yake dambe da su waɗanda bai buge ba. Ko ya buge su sai dai tan tsohon dambe ne waɗanda yana tashi, amma bakin tashin shi akwai wanda suka bubbuge shi bai rama ba. Da yawa ma. Shi ya san su da kanshi.
Kasancewar dai Ramadan ya samu injury yanzu dai, muna fatan dai Allah ya ba shi lafiya.
Ba wai.
Akwai Autan Mamman.
Ba wai masheƙi ba. Akwai Auta.
Ya take? Ko mutunci aka yi ba a dambe?
A shi wannan ai mai gidana ne, ba ma dambe da shi.
Ba ku taɓa dambe da Autan Mamman ba?
Ina, ba ma dambe da shi. Wannan mai gidana ne sosai, in dai a dambe ne. Mai gidana ne shi ma sosai. Yana dambe da mai gidana, ba wai bai ba, yana ya ma bubbuge mai gidana.
Wani mai gida naka?
Wannan Bahagon Buma. Tun da ainihin Autan Bahagon Buma ne. Mu biyu ne da shi, yasa kawai na canza sunan a lokacin. Yana dambe da mai gida, shagon mai gidana ma duk suna dambe, amma kawai ni ne ba ma dambe, tamu ta zo ɗaya, shi yasa kawai.
Yanzu kasancewar idan wani ya ji cewa ka ce eh Autan Mamman mai gidanka ne ba ku dambe, sai wani ya ce tsoro ne. Idan har Allah sa bai ji cewa ga abin da an makasudin ya zama mai gidanka ba, dan kaga an yi haka tsakani ne da shi da Dogo Mai Takwasara, ya ce ba zai yi dambe da Dogo Mai Takwasara ba, Dogo Mai Takwasara mai gida ne na a Gurmaɗan kusan kai ta cewa waye mutuwa ya tashi, tsoro ne yake ji, wahala yake jin tsoro, shi yasa ya ce ba zai yi dambe da Dogo Mai Takwasara ba. Ta ina ta kana Gurmaɗa, Autan Mamman yana Jamus, ta yaya an kai zama mai gidanka?
Eh, zai yiwu, saboda akwai 'yan dambe da yawa, wannan komai yana iya faruwa. Saboda shi ko da yanzu da tsakanin Ali da Bahagon Mai Takwasara, kaga za a ce yanzu akwai wani wanda ke tsoron wani? Ai kaga ba sa dambe, ba su taɓa yi ba.
Amma shi Bahagon Mai Takwasara ya faɗi irin halaccin da ainihin shi Ali ya mai.
Eh, ba wai ni ma ya mun bakin gwargwado, dan ni ma tun lokacin da daɗewa nan makwa ya mun halaccin da ni gani abokina, shi yasa ko a lokacin na sama raina tun ina ƙarami, ko na girma ba zan, ko dai ƙarfi na ya kai, ba zan yi dambe da shi ba. Balle yanzu wari na mai irin dambe na, dambe da Auta ina in yayi kuma zai wahala, dan mai wahala ne sosai, masheƙin masheƙi ne ai, tunda ka ji na gaya ma ba son kai.
Yanzu a cikin 'yan dambe na ɓangaren Jamus, a Sabon Gundumi, wani ɗan dambe ne kake ganin idan ka taka yana baka wahala har ma baka san dambe da shi?
A Jamus?
A Jamus. Na san ba za a rasa ba. Sannan Gurmaɗa an san ku da faɗin gaskiya.
Ka gaskiya ni gaskiya ba alfahari ba, ba yabon kai ba, babu. Duk wani wanda muke dambe da shi in dai a arewa ne, ba ruwa, in dai za ana yi za a yi ne, ba na tsoron a ce wai ina tsoron mu yi dambe da shi. Gaskiya ni ba wanda nake tsoro in dai a Jamus ne, ɗan dambe dai, ɗan dambe namiji, ni ba na tsoron kowa. Kawai a haɗa ne, in dai ba ma yi ba ma yi, amma in muna yi za a yi, amma in ba ma yi ba za mu yi dambe ba. Ƙa'ida ne haka take dama.
To wani na ka fi Idan aka haɗa ka a ɓangaren arewa, wanda yake da an riga an haɗa kai, ka san cewa in ma damben kuɗi ne an ka sama, za ka iya yin irin alfaharin nan ka ce kai tun yanzu ma kuɗin nan a kawo kawai ka sa su aljihu, saboda ka riga ka san cewa yanzu yanzu za a yi a gama.
Ba wai ina jira, akwai wanda nake jira yanzu. In dai za a ƙara haɗa damben ko, to wucewa zan, in Allah ya yarda sai na buge shi yanzu. In Allah ya yarda shi wannan ayi kullum ɗin.
Shi ai kullum.
Eh, na sa shi a rai saboda ai ka ce ya buge sarki. Kuma kaga tun da ka gani an ce duk yaƙin da ya kasa soja, ɗan sanda ya kama jikin shi ta bakin baba ɗan moyi. To kaga dole mu natsu. Dole ya taɓa sarauta, sarki mai tuta uku. Eh, ai kaga dole mu ɗau mai mataki.
To mina na ga ya canza daga lokacin da kun kai wancan damben zuwa yanzu, wanda kake tunanin cewa yanzu da an riga an taka damben ba zai ɓata lokaci ba, kawai zaka ba da shi?
Haba, ai na ga yanzu akwai tsoro cikin ran shi, tsoro ya mai yawa. Kuma saboda mun akwai gurmaɗa, gurmaɗa ba kan wallasa ba ne, kai baka isa ka je ka mana latsi ka ce wai ka fita lafiya ba.
In wani ji kai maganan sai ya kama kasa son kai. Yanzu mai tsoro yana iya bige dogon kyallu, ka duba girman dogon kyallu ba. Kuma ka ce mai tsoro ne.
Ba wai.
Eh, sannan mai tsoro yana iya bige garkuwan Cindo, har gobe sarkin sarki ne ba.
Ba wai sarki sarki ne har gobe, amma da dogon kyallu da sarauta ai in ka lura ba ma damben su iri ɗaya ba ne. A wahalar dambe ai garkuwa an ka aka ce garkuwa a gurmaɗa ai an tashi.
To amma kun babu wanda bai tsallaka ba daga cikin su.
Eh, ba wai, amma ai kisan da ya ma garkuwa, shi ya yi damben garkuwa yanzu dan ya buge garkuwa, shi yanzu wannan zai yi alfahari ya buge ɗan dambe. Ai bai buge kowa ba.
Saboda me?
Saboda yanzu garkuwa ai ya riga ya yi ƙasa.
Garkuwa fa garkuwa ne fa har gobe fa.
Garkuwa garkuwa ne har gobe, amma Wanda zai gane Hausa na, wanda ya san Bahaushe ne zai gane Hausan da na yi.
Baka ji abin da Alhassan ya ce ba?
Yanzu dan ya buge garkuwa me yayi? Mu matasa mu zai buge yanzu yayi ihu. Irin su garkuwar kurma, su Bahagon Zayyanu, su dogon Bahagon Zayyanu, su Manu, su wannan su ne zai bubbuge, su dogon dogo. Eh, su ne zai buge ya ce ya suna da ya buge dogon dogo, kaga ai nan ma Allah ya ƙara haskaka shi ko ta nan.
Garkuwan nan fa garkuwa ne.
Amma Rodi dan ya buge Rodi, Rodi Rodi fa Rodi ne ba a yanzu ma, amma dai ai garkuwa ya tafi yanzu a wanda ya san garkuwa.
Sabon gundumi, saurara, yanzu ana ce a ɓangaren Jamus akwai ƙarfafa waɗanda sun fi Alasan ƙarfi. Amma idan yanzu a ɓangaren Jamus ma, idan ana son wanda ake son a riga a sa shi, da an riga an sa shi ta riga ta ƙare, ba wanda za a sa irin Alasan. Alasan shi da kai ne ya riga jinjina ma garkuwan, ya ce ai duk wanda ya ce garkuwa ya mutu to ya dafa ya jiya. Amma ku kuma kuna mai kamar kallon cewa a garkuwa wanda ya bige garkuwa ai bai wani abin a yaba mishi ba.
Mu a wajen mu gaskiya bai yi ba, saboda a lokacin in lokacin da garkuwa nan kwanaki wai shi ɗan shekara shekaru baya, minti ɗaya mai irin wannan dambe waye ne shi a garkuwa? Ai ko Alasan ɗin in a irin lokacin nan ne ba za a yi minti 2 ma garkuwa bai wuce da shi.
Da yawa mutane suna ganin ai garkuwa ya ƙoƙari, duk da ana cewa ya mutu, gashi sun kai kusan dambe huɗu ko biyar har yanzu Alasan bai bige garkuwa ba.
Ya gaza buge Amma kaga ya buge Manu, amma kaga ya gaza buge garkuwa. To ka inda zaka san garkon garkon ɗin ne kenan.
To kasancewar ita dambe zuwa take yi, ko ba haka ba? Amma da yawa mutane suna jinjina ma shi sarkin, suna cewa eh da jarumtar shi dai da sauransu. A mu koma ɓangaren kudu. Kudu kana da abokanan dambe sosai. Sha'aban kun taɓa dambe da shi?
Eh, muna dambe da shi, mun yi dambe shida da shi.
Ka saba kisa?
Eh, ya mun shi ma kisa biyu, ban rama ko ɗaya ba har yanzu. Kisa biyu ya mun, ban rama ko ɗaya ba har yanzu. Amma ina son a dinga haɗa damben, an haɗa ma a damben sarautar nan ma an haɗa mu da shi, aka juya damben. Aka ƙi bari mu buga dambe da shi, aka sa muka buga dambe da shi. Yanzu ina son a maimaita damben ko a ina ne.
Kisa biyu da Sha'aban ya yi ma. Ka san shi ma Sha'aban kamar ai kullum yake. A ɓangaren ƙafa. A ɓangaren ƙafa sai dai kawai shi a bar shi da Allah.
Sha'aban.
Eh, ya ka tsinci kanka lokacin da kun kai dambe da Sha'aban?
Ni duk ba ƙafa yake buge ni ba, hannu ne. Kuma ko shi sai na taɓa shi nake in ƙi yin haƙuri in je ya ƙarƙare. In na je sai ya taɓa ni kaɗan, ni kuma sai in dafa. Amma ni ai bai taɓa buge ni da ƙafa ba, da wuya ma ya ƙafa ya same ni. Saboda duk lokacin da zai yi ƙafar shi ba irin ta a kullum ba ce. Shi kai tsaye zai zo yin ƙafa, shi kuma a kullum in ya taɓa ka ne ya ga ya taɓa sannan zai ƙarƙare ka da ƙafa. Kaga ba ƙafar su ɗaya ba.
Gaskiya ne. Akwai Shagon Kusilayi wanda ake ganin yanzu ya zama popular a ɓangaren kudu.
Ba.
Dambe ta saba haɗa ku?
Gaskiya dambe ba a taɓa haɗa mu dambe da shi ba.
Dambe ba ta saba haɗawa ba?
Eh.
Ko gari abba saba haɗawa ba?
Muna haɗa gari mu zauna, amma ba a taɓa haɗa damben mu da shi ba gaskiya har yanzu. Kuma ba wai ba ma yi ba ne, kawai dai ba a taɓa haɗawa ba ne. Kuma ni ban taɓa kama shi ba, shi ma bai taɓa kama ni ba.
A Sabon Gundumi, mu koma damben gida, damben Ogere. Da yake yanzu kana cikin garin Ogere, kuma na ga dambe ta har haɗa ka da kusan mutane da dama. Akwai Mai Ƙarfin Ɗan Ali, wanda yake yaro ne mai buga dambe a ɓangaren Jamus, wanda yake na ga damben ku a nan garin. Amma kafin damben a yi ta, na ji ana cewa wai kun saba yin dambe a Mina a can baya. Damben ku a ina kuka fara dambe da shi?
Minan ne muka fara dambe. Lokacin Mina ya je ne ina Mina. Lokacin kawai ya kama ni dambe, nace yana yi yana idan ban baya ma tsayawa. Ai in duk damben mu in dai ka kalli ko wannan da muka yi baya tsayawa shi ma. In zai tsaya ai minti nawa ne za a yi wannan, ai ba ɗan damben da ba zai in mun ba wannan.
Da yawa wani ƙaramin ɗan dambe yakan kama babba ko ba don komai ba, don na farko don neman suna. Idan Allah ya ara mai rana, ka je ko kai duka ne, ka je ka zame ka faɗi ko kuma dai da sauransu, na farko ya riga ya suna a kanka. Na farko kenan. Abu na biyu kuma, idan ya riga ya naushe ka kan nausai ko bige shi kai, abu na biyu dole dai sai ya samu alheri ga mutane akan ya bige ɗan tashi kuma ya bige mai lokaci dai da sauransu.
Za a ga yayi ƙoƙari.
Damben ya taɓa bige ka?
A'a, bai taɓa buge ni. Dambe biyu ne muka yi da shi na mai kisa biyu. Wannan ma shi ya zo duka da kanshi ya faɗi. Ba duka ba ne.
Ok, dama Amina damben ku ɗaya ne?
Dambe ɗaya ne fa Mina, ko shi buge shi ne bai ƙara yadda an yi damben ba ma. Ni ke buge shi in kama ya damben. Kuma bai ƙara yadda an yi damben ba, sai nan ya zo ya kama.
To gashi Gashi anan na ga ƙungiyar Ogere kuma ta samu kuɗi, sai gashi an haɗu dai da sauransu, kuma ga damben yanda ya kasance.
kuma na ba shi fansar.
Duba da cewa kahin wai ya kai duka ya faɗi, mutane da yawa na ji mutane na kuwa suna cewa, musamman yan ɓangaren Jamus, suna cewa nan fa nan fa, suna tunanin kamar ya taɓa ka inda ya kamata a ce ya taɓa ka ka faɗi baka faɗi ba, suna cewa dai eh ya ƙara dagewa nan dai da kai naushin nan, idan ya ci gaba da kai naushi nan zai abun nan.
Ba yana samu dan ya same ni, ai ni akwai target target ai na dambe kala kala ne, lissafi ne.
Shi akwai lissafin da ɗan dambe kai wanda yake idan an mai naushin da ya kamata shi faɗi ba zai faɗi ba.
Akwai wani naushin da kai ma ka san zaka je ka yi naushi da kanka, amma in ka je zaka san in an taɓa ka zaka iya faɗuwa, amma akwai wani naushin kuma da ba wai lalle ne ya kada ka ba ko an ma shi. A irin naushin da yake ai ba wai yana naushin tsoro ne. Sai dai in na bi shi dai na bi shi in je in zame in faɗi, ko kuma in ya buge ni a inda ba daidai ba in faɗi, amma ai naushin tsoro ne yake yi. Naushin tsoro ne, kaga wannan naushin ai ba naushi ba.
Yanzu ga su Dogon Dage cikin gari, ga su Autan Kudawa, ga su Musulun Autan Ɗan Digiri dai da sauransu. Wanda yake a shekaran jiya na ga shi makaɗi yana ta haɗa ku. Na farko dai ya fara haɗa ka da kai da Autan Kudawa, na ga damben ba a yi shi ba. Shin mutunci ya tsakanin ku da Autan Kudawa ku dambe ko kuma me yake faruwa?
A ina, ai ba wani, ai mutunci ɗaya kawai a buga a samu kuɗi.
To me yasa ranar ba a yi ba?
Shi kaga na ɗaya dai mu muna dambe da shi. Ni na buge shi.
Yana neman fansa ko kuma ɗaya da ɗaya ke?
Eh, shi ke neman fansa. Kaga shi ke neman fansa, ni in na kama shi, kaga na ga kaman baya son kamawa, kaga ai ba zan takure shi ba. Ba dole ba ne. Tunda shi ke neman fansa, ni inda ni ya buge bai isa ya gara bai isa ma ya dinga tuɓewa ba, ba mu yi dambe ba har sai na rama. Sai dai in zai ta ƙarawa ne ya ta linkawa.
To damben naku ya kasance, damben ya yi muni ne yanda ya shiga tsoron abin, ko kuma dai a'a kawai dai ka san ana yin damben farko ko kuma a yi na biyu, daga ƙarshe sai ka ga mutunci ya shiga. Me ya faru a damben ku na farko wanda yake damben an yi dambe ɗaya ba ƙari?
Ai ba wani damben wannan ne, damben sarauta, damben gasa ne ma.
Damben gasa ne ya haɗa.
Damben gasa ne. Kaga damben gasa ne ya haɗa mu da shi, kaga ba wani mutuncin da yake tsakanin mu, iya a samu kawai shine mutunci. A nausa a samu ko shine mutunci. Ni na buge shi ba shi ya buge ni.
Ana ganin Kudawa kamar suna ganin Gurmaɗa suna musu cin kashi a cikin garin Ogere.
Sun yi oda 'yan damben su, inda na hango Autan Kudawa a Muslim da dai Dogon Dage sun riga sun zo. Shi ma Dogon Dage na ga an haɗa ka da shi, amma daga baya na ga kamar ka zo ka ba shi hannu.
A ina.
Irin gaisa nan da ake ta ban girma, me ya ja wannan?
Wannan a ina, ni wannan ai hakan take, ni ai ba ma irin wa'annan 'yan dambe za a ce na ba hannu. Sai dai in an mai kiɗi ai ina iya ban ba shi hannu, tunda na ga bai kama ba in ba in yi tafiya na. Amma ni in yanzu za a yi, ai da kowa hakan take fa.
To me ya ja haka?
Sai dai wanda muka ɗaga
Ya bigi kan sarki ba. Kan sarki Garkuwan Cando a nan cikin garin ya biye kan sarki.
Amma kuma ya faɗi.
Bai faɗi ba.
To ma nufa.
To wannan kuma za mu je wajen, amma dai muna akan sarki. Kaga wanda ya riga bigi kan sarki ai ya kamata a ce eh.
Ya bugi kan sarki.
Nan cikin garin sun yi dambe na naira 70,000 da sarki.
Ba wai to zai bugi kan farawa ma zai muna nan ai za a yi dan ban Allah da za a yi. Kaga duk wanda kaga in Allah ya sa na wuce da shi, kaga sarauta ta ƙara tafiya kenan.
Akwai musulun wanda na ga an haɗa ku kusan so ya kai so uku ko so huɗu, sai ya je ya wuce ɓangaren su, ka je ɓangaren ku, a sake dawowa da ku. Makaɗin yana son dole sai an yi damben, kuma damben ya gagara yi. Me ya jawo haka? Shi ma kuna yi daga baya ne aka daina, ko kuma a'a jin tsoron juna ake yi?
Sai fa ba tsoron juna a yanayin dan bayan da ake haɗawa. Ni in za ka yi, ni dama in dai duk wanda ya san rayuwa ni, in aka haɗa mu, in dai ba haɗa mu dambe da mutum ba, yana da wuya in je kai tsaye ina kama ka in dai ba buge ni kai ba. Amma in ka buge ni zan dinga damuwan ka dan in rama. Ni haka rayuwa na yake. Ba wai kama dambe, ni ba wai dole ne yana je na kama ka dambe ba dan ba ma dambe.
Da yawa.
Amma in ka kama za mu yi.
Da yawa wani yana ɗan takurawa na a bashi dambe, irin ya ga cewa an ƙi bashi dambe, sai ya rinka zuwa yana cewa ko da ba a saba yi ba sai ya ce a bashi, ko ba shi yake biya kisa ba, ko da shi yake biya kisa ba bi ne ake yi ba, zai zo ya ce a bashi dambe dai da sauransu, saboda yana son ya samu ya ɗan nausa. Kai ya ka ɗauki wannan na cewa kai kana ganin kamar kuskure ne na ka zo ka ce ma mutum ya ɗaure ya yi dai da sauransu ko?
A ina, ai in dai ka buge ni, in dai kuma na nemi dambe ban samu ba, in dai kana abokin dambe na, zan je in ce kawai ka ɗaure ka ba mu yi dambe mu samu kuɗi. In kuma ba ma yin dambe da kai, tunda na ga ba ka kama ni ba, ka ga ban yi dambe ba, ba ka kama ni ba, ni ma ba zan kama ka ba. Kawai ni haka na haka kawai rayuwa na yake. Amma in dai muna yi ba ka buge ni ina neman fansa, to baka isa ka gitta ba, ko ka mana rashin kunya ka kama babban mu, in dai muna nan ka yi gaban mu, to duk inda muka haɗu dole sai mun dinga yin dambe kullum. Ba za ka baka isa ka tuɓe ba ba mu yi dambe da kai ba, sai dai in ba lafiya.
Sabo, mu koma ɓangaren Jamus da Kudu kafin mu rufe tabarman shirinmu. Mu koma ɓangaren Jamus, duk da muna ɓangaren Jamus. A Jamus, wani amini ne gare ka wanda yake ko da Gurmaɗa ya taka dambe ba ka san Gurmaɗan nan ya bige shi, duk da ko ba ka san Gurmaɗan ya faɗi, ka fi da son a ce damben nan ya zo duro saboda irin mutuncin da tsakanin ka da kai da shi? Na san ba za a rasa ba.
Gaskiya.
Irin aminai na zama hakan gade da sauransu wanda yake in kai taka dambe ba ka san haka faɗuwa ce.
Cikin abokai ko dai masu hira?
Ko dai kowaye, tun daga yara har zuwa manya. Amini mutum ɗaya muke son ka faɗi wanda yake a ɓangaren ka na matsayin ka na Gurmaɗa, aminin ka ne na ɓangaren Jamus,